Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Fadar shugaban ƙasa ta ce a yayin babban zaɓen jam'iyyar APC na ƙasa, shugaban ƙasa Bola Tinubu zai tsayar da wanda zai yi masa takara a zaɓen 2027. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ce kafatanin ƙuri'un al'ummar jihar Kaduna a zaɓen 2027 na shugaban ƙasa Bola Tinubu ne. Gwamnatin jihar Anambra ta baiwa mazauna birnin jihar wa'adin kammala gyara gidajensu. Yayin da kimanin mutane 17 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a jihar Filato. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa a halin yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai ayyana wanda zai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa ba a zaɓen 2027 sai bayan babban taron jam'iyyar APC na ƙasa na shekarar 2026. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a hirarsa da jaridar Daily Trust. Onanuga ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne yadda ake yaɗa cewa shugaba Tinubu na shirin sauya mataimakinsa a zaɓe mai zuwa, duba da yadda 'yan jam'iyyar ke goyon bayan shugaba Tinubu shi kaɗai ba tare da Kashim Shettima ba. Kazalika Onanuga ya ƙara da cewa idan aka yi duba da tsarin mulkin ƙasa, za a ga cewa da farko sai an fara zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa, daga bisani kuma a zaɓi wanda, wato ya zaɓi wanda zai yi masa mataimaki. Yana mai cewa hakan ne ya faru ma a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai da aka fara zaɓen sa sannan ya zaɓi wanda zai yi masa mataimaki. A cewar sa, daga lokacin da hukumar zaɓe ta INEC ta fitar da jadawalin zaɓukan jam'iyyu, za ta shirya babban taron ta, inda a nan ne za a tsayar da wato za shugaban zai tsayar, wato za a tsayar da shugaban ƙasa, shi kuma ya zaɓi mataimakinsa. Ya ƙara da cewa babu rashin jituwa tsakanin shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, yana mai cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin raɗe-raɗin da ake yaɗawa. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ziyarci jihar Kaduna, inda ya ƙaddamar da wasu manyan ayyuka da gwamnan jihar Malam Uba Sani ya kammala. Shugaban ya ziyarci jihar ta Kaduna ne a jiya Alhamis, inda kuma ya ƙaddamar da manyan ayyuka uku da gwamnatin jihar ta kammala. Daga cikin ayyukan da shugaba Tinubu ya ƙaddamar sun haɗa da asibitin ƙwararru na gwamnatin jihar mai ɗauke da gadaje 300 domin ƙara bunƙasa fannin lafiya a jihar. Sauran sun haɗa da motocin sufuri masu amfani da iskar gas na CNG guda 100 da kuma cibiyar koyar da sana'o'i, duk don bunƙasa jihar. Gwamnan jihar Malam Uba Sani ne ya tarbi shugaba Bola Tinubu da Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli. A yayin ziyarar, shugaban ya samu rakiyar mai taimaka masa, wato mai taimaka masa a kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas, da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin, da mai taimaka masa na musamman a kan sha'anin siyasa Sanata Ibrahim Masama, da kuma gwamnonin jihohin Jigawa, Kebbi, Nasarawa, Imo, Ekiti, Edo da dai sauran jami'an gwamnati. Shugaban Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya bayyana cewa al'ummar su ta jihar Kaduna ba za su wani zaɓi, wato ba su da wani zaɓi a yayin zaɓen shekarar 2027 illa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Tajuddin ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Musa Krishi ya fitar. A cewarsa, a zaɓe na 2027 dukkan ƙuri'un mutanen jihar Kaduna na shugaba Bola Tinubu ne. Tajuddin ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar aiki da shugaba Bola Tinubu ya kai jihar ta Kaduna a jiya Alhamis, inda ya ƙaddamar da manyan ayyuka uku da gwamnatin Malam Uba Sani ta kammala.
Shugaban majalisar ya ƙara cewa al'ummar jihar Kaduna sun shirya tsaf domin ƙara yawan ƙuri'un da shugaba wato da suka jefa wa Shugaba Tinubu a zaɓen 2023 don samun ƙari a zaɓen 2027. Sannan kuma Tajudeen ya yaba wa Shugaba Bola Tinubu bisa sake ginin babban titin Abuja zuwa Kaduna da zuwa Zaria da kuma zuwa Kano, inda ya ce shugaban ya fitar da kuɗaɗen kammala titunan a yayin kasafin kuɗin shekarar 2025. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X, wato TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Anambra ta baiwa mazauna birnin jihar wa'adin su gyara gidajensu kafin ranar 1 ga watan Yuni mai kamawa. Kwamishinan Muhalli na jihar, Dr. Felix Odimegwu ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce dukkan wani gida da ya durƙushe ko suka lalace da su fente gidajen nasu kafin ƙarewar wa'adin. Kwamishinan ya ce hakan na daga cikin ƙudurorin gwamnatin jihar na tsaftace lungu da saƙo na birnin jihar a ƙoƙarinta na ƙawata jihar, musamman kan hanyoyin da mutane ke yin gini. Kwamishinan ya ce wuraren da ayyukan zai shafa sun haɗa da Onitsha, Awka, Nipo wato Nnewi da kuma wato da dai sauransu. Ya ƙara da cewa ya zaɓi wato ya ƙara da cewa ya zama wajibi mutanen da ke waɗannan gurare da su yi wa gidajensu fenti, musamman waɗanda suka lalace a cikin shekaru 10 da suka gabata. Kazalika ya ce daga ranar 1 ga watan na Yuni hukumomin da abin ya shafa za su fara zagayawa domin ganin mutane sun bi dokar. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta bayar da belin sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, a kan kuɗi naira miliyan 50. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Chizoba Uji ta kuma yi watsi da buƙatar gwamnatin tarayya akan wacce ake ƙara kan cewa a ɗaure ta a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa lokacin da za a yanke mata hukunci. Kotun ta ce wani dalili wato babu wani dalili da zai sanya ta wato ta da zai sanya ta amince da wato ta ƙi bayar da belin Sanata Natasha. Tana mai cewa akwai hujjojin da ke bayyana cewa a shirye take ta fuskanci shari'ar. Bayan kuɗin belin na naira miliyan 50, kotun ta kuma baiwa sanatar umarnin gabatar mata da wanda zai tsaya mata a yayin shari'ar. Ta kuma buƙaci da ta gabatar mata da mutum mai kima da yake da kadara a babban birnin tarayya Abuja. A cewar kotun, ta yi amfani da tanade-tanaden sashi na 36 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da kuma sashi na 163 da na 165 na kundin manyan laifuka na shekarar 2020 wato na 15. Bayan haka ne kuma kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Satumban shekarar nan da muke ciki. Gwamnatin tarayya sai dai ta shigar da Sanata Natasha ƙara gaban kotu bisa zarginta da yi wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, da kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ƙazafi kan cewa za su kashe ta. Akalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu a jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a jiya Alhamis a ƙauyukan Manja da ke masarautar Tekpen a ƙananan hukumomi na Mangu da ƙauyen Tungar da ke Bokkos. Rahotanni sun ce maharan sun kai hare-haren ne a gurare daban-daban a ƙananan hukumomin, inda suka kai hari ƙauyen Manja wato da yammaci, yayin da da misalin ƙarfe 9 na dare maharan suka sake kai hari ƙauyen Tungar. Wasu majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa da zuwan 'yan bindigan suka buɗe wuta tare da haurawa gidajen mutane suna hallaka su, daga bisani kuma suka tsere. Majiyoyin sun nuna cewa maharan sun kashe mutane 10 a Bokkos, inda suka hallaka mutane bakwai a Mangu. Sai dai har kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar ta Filato bata ce komai ba game da lamarin.
Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tai, nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Mai sallar Juma'a lafiya.